الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، رسول الإنسانية ومعلمها، المتمم لمكارم الأخلاق، وعلى آله وصحبه ينابيع العلوم والحكم. أما بعد، إخوة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 8 ga watan Ramadana, Hijiriya 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan Maris na miladiyar 2025, a wannan zawiya mai albarka ta Tijjaniya da ke kwarin ɗan goma Tudun Jukun Zaria, insha Allah, inda za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun tsaya cikin Suratul Baqara, a faɗin Allah madaukakin sarki, falamma fasala Talut bil junudi, zuwa ƙarshen wannan ayar. Yau za mu tashi kan aya ta 250 daidai, a walamma barazu li Jaluta. Na'am. Kamar nan ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walamma barazu li Jaluta, yayin da suka wato suka haɗu ko suka taho suka game wato da Jaluta, su rundunar Taluta kenan. Su waɗannan mu'minan tare da Talut da suke tare da shi a matsayin sarkin su, qalu, suka ce, rabbana, ya Ubangijinmu, afrigh alaina sabran, ka kwararar da haƙurinka wato a kanmu, wato ka ba mu haƙuri, ƙarfin zuciya ta tsayawa don yin wannan yaƙin, wa sabbit aqdamana, ka tabbatar da digadiganmu, wansurna alal qawmil kafirin, kuma ya Allah ka ba mu nasara da rinjaye akan waɗannan wato mutanen da suke kafirai ne. A wannan ayar mun ji karatun da muka karanta a jiya, falamma fasala Talut bil junudi, tun inda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana akan su masu wato a inda aka jarabci wasu daga cikin mutanen wato Taluta, suka taho yaƙi, aka ce kar su sha wannan ruwan, suka sha har suka zo jaraba wannan ta tabbata a kansu. Yayin da suka ga runduna kawai suka ce, ina, ai ba za mu iya da wannan rundunar ba, saboda wannan sun saba wa umarnin Allah, sun saba wa umarnin jagoransu. To a wannan a karatun mun ji su waɗancan wanda suka ragu kuma dama sun ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Sun ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Dan haka tunda suka faɗa haka su ba su gudu ba, sun yi yaƙinin cewa lalle in dai tare da Allah, ɗaya tare da Allah daidai yake da dubu. Wato duk wanda ke gaskiya, wanda ke riƙon wato tare da gaskiya yake ya tsaya wa gaskiya, to ko shi kaɗai ne, duk yawan dandazon rundunan wato maƙaryata Ko ka ce azzalimai ba za su firgita shi ba, saboda Allah ne ke tare da shi, zai taimaka masa. Shi yasa walamma barazu li Jaluta, Allah ya ce yayin da suka yi gumurzo da Jaluta, wato yayin da suka dawo suka yi buruzi, suka bayyana, waɗannan suka hudo ta nan, wannan suka hudo ta nan, aka haɗu a filin daga. Allah ya ce sai suka ce, su waɗannan muminan kenan, qalu, sai suka ce rabbana. Wato yayin da suka fito suka haɗu a cikin filin daga da Jaluta, amma ana nufin da rundunar Jalutan gaba ɗaya. Falamma barazu li Jaluta wa junudihi qalu rabbana afrigh alaina sabra. Sai suka roki Allah. Nan a nuna maka gashi ne sun yi imani, sun san gaskiyar za su yi, amma a nuna maka muhimmancin tuna Ubangiji, muhimmancin yin addu'a, muhimmancin miƙa lamari ga Ubangiji. Sai ka ji sun zo sun dawo suna addu'a. Sai ka ji suna, sai suka ce rabbana afriq alaina, ya Ubangiji, afriq alaina sabra, Allah ka saukan mana da wani irin haƙuri da juriya, ka kwararan mana da haƙuri da juriya a wannan yaƙin. Kun san matsoraci, rago, kasalalle baya yaƙi. Duk wanda ka je yana maganan yaƙi, ai in yaƙi za a yi, san yaƙin ba ne wallahi. A fim kawai yake gani, bai dan taɓa ganin ma tashi hankali na gaske ba. Bai da experience a rayuwa, bai ga inda aka fille mu wancan kai ba, ana gudu ya ga ya sha da kyar ba. Shi yasa fitina, musulmi mumini ba ana sai zama matsoraci ba ne ba, ba a san kuma ka zama mai jawo fitina, ba a neman ta. Amma idan abin da ya kama ya zo kamar yanayin da muke ciki yanzu, ya kamata yanzu yana cikin yanayin da ya kamata duk namiji musulmi ya zama, ya ƙara zama namiji. Rayuwar ta ko'ina kana baka ci ba baka sha ba, nema ake kawai kai din ne yanzu ma. Da dabbobi ake korawa, yanzu dan adam din ne ya zama dabba ga wasu. Nema ake kawai a samu dama kawai a kora ka, a kaɗa ka kamar yadda ake kaɗa shanu a da. A sa ku a mota a kai ku daji, a ta wahalarwa, a ta cin mutuncin. Wallahi yau ina dan wayata na hannuna, na dan ci karo da wani bidiyo, malam, raina ya ɓaci. Ji nake kamar a ce ina da wani super power kawai malam. Yanda abin nan ya shige ni malam, matashi ne gashi an kama shi ana ta dukan shi, yana ta ihu dan Allah a kawo. Ku duba ne gashi nan sarki guda malam aka yi wannan abin, mai sarauta, mai naɗi, mai girman da mutunci a idan mutanensa. To duk irin waɗannan abubuwa abubuwa ne wanda ƙalubale ne da zai nuna maka cewa ba namiji ba mumini ya kamata ya dawo da irin wannan zuciyar ta kaka da kakanni. Baka rigima, baka neman rigima, amma akan gaskiyarka, akan dukiyarka, akan mutuncinka, gwara ka mutu. Muna maimaita wannan abu kullum, ba dan bai zo ba ne ba. Allah ya kare mu, kada in sun yi na Allah ka sa mu yi ta nan, kar ka taba haɗa mu da su, ka kare mu da su. Amma duk muminin da wannan abin ya ritsa da shi, to wallahi inda zai dage ya kashe a kashe shi, wallahi shi ya fi zama alkhairi. Ya nemi irin wannan taimakon kawai, ya kukan kura ya fada, in ya kashe su kashe shi, ko ya kashe ya tsira, ya fi. Dan haka gashi nan sai ka ji suna cewa qalu rabbana afrigh alaina sabran, ya Ubangiji ka fara mana da haƙuri, ka ba mu zukatan mu ƙarfin iya jurewa da haƙuri da wa thabbit aqdamana, ya Allah ka tabbatar da digadigan mu, kada mu gudu, kar mu juya baya. Zukatan mu ya Allah ka sa yayi ƙarfi, imanin mu yayi ƙarfin da ba mu shayin komai sai kai. Ya zama na wannan yawan tarin yawan nan na adu na makiyan nan ba zai tsorata mu ba, saboda mun san kawai ta taron yuyuyu ne kawai, bula ce ba ta kumfa. Mun san kawai insha Allahu da taimakonka ya Ubangiji za mu ci nasara a kansu, don haka muna neman taimakonka. Haka ake son mu'mini ya zama, duk yanayin da ka shiga ka tana Allah, ka kira Allah malam, sai ya kawo maka ɗauki. Annabi Musa can da aka taho, mutanensa suna cewa inna la mudraku, wallahi za a kamo mu. Ga Fir'auna nan fa ya zo, ga rundunarsa nan, Baki da hanci malam. Yace ina, kalla inna ma iya rabbi sayahdi. Yace ina, ba haka ba, tabbas Ubangiji na yana tare da ni kuma zai taimake ni, zai nuna shi ni zuwa ga hanya, zai kuɓutar da mu. Haka ko aka yi, nan da nan ɗauki ya zo. To haka za ka ji da an shiga wani abu sai annabi ya kira, sai a zuwa, sai annabi ya addu'a. To wannan ana nuna mana cewa shi yasa annabi ya ce mana mene? Addu'a sayful mu'min. Wannan maganar duba ta mu gani, addu'a sayful mu'min, addu'a takobin mu'mini. A lokacin ba abin da ya kai takobi ba. In dai ana maganan mutum ma, namiji ma, ana son a wulaƙanta shi, a nuna shi mace ne, ko a tuɓe masa hula a kunyata shi, shine a ƙwace masa takobi. Daula ta ce an ƙwace wa wani takobi, ba yadda ya riƙe takobi wato a lokacin an gama da shi kawai, shi ya zama kamar mace. A lokacin ne fa annabi ya yi wannan misali. A yanzu ba za mu ga kamar a takobi ai. To yanzu kamar a ce maka bindigan mumini shine addu'a, babban bindigan ka kenan. Ɗan mutum na da bindiga AK, to kai kana da AK da ya tafi tashi, ita ce addu'a. Ka riƙe addu'a da gaske ka gani. Wallahi ko wannan abubuwan da mun koma ga Allah da gaske muna addu'a, irin addu'ar da aka ce udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba, wallahi da mun ga ijaba, kuma mun bi ka'idojin addu'a. Bayan da za a yi muna cin haram, muna zaluntar kawunan mu, muna hassada, muna bakin ciki, muna zunubai kala kala, muna abubuwa, ko mu ce mu dawo mu ce kuma mu yi addu'a nan da nan kuma Allah ya karɓa yadda irin yadda zai karɓa wa bayin Allah. Ba zai yi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Dan haka suka roki Allah, suka ce Allah ya tabbatar musu da digadigan su, ya ba su nasara. Wansurna ala alqawmil kafirin, ya Ubangiji ka ba mu nasara akan waɗannan jama'an waɗanda suke kafirai. Sun kira su kafirai ne saboda su dama masu bautan gumaka ne, su kuma nan taro ne na musulmi, tunda yaƙi ne tsakanin gaskiya da ƙarya, muminai da kafirai. To suna roƙon Allah, Allah ka ba mu nasara akan waɗannan jama'an, waɗannan kafiran. Na'am, za mu ji abin da Allah ya ce, sai me ya faru?
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fahazamuhum bi idnillah. Nan da nan kawai an yi addu'a shikenan kawai fahazamuhum bi idnillah. Allah ya ce kawai sai suka rinjaye su. Aw fahazamuhum bi idnillah, sai suka wato a yi nasara a kansu bi idnillah, da izinin Ubangiji. Wa qatala Dawudu Jaluta, sai annabi Dawud ya kashe wannan babban kafirin, sarkin kafiran kenan, sarkin wannan ɓangaren na kafirai, Jaluta. Wa qatala Dawud Jaluta wa ataahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi Dawuda mulki da wannan dalilin, wato da kuma hikima na annabta, wa 'allamahu mimma yasha, ya kuma sanar da shi daga abubuwa ababen da ya so na ilmoma. Allah ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dhum bi ba'din, ba dan tukkudewan Ubangiji ga mutane azzalimai ta hanyar mutanen kirki ba, la fasadatil ard. Yace to da duniya ta ɓaci, da ta lalace, da azalunci ya maye gurbi ko ina. Walakin Allah zu fadlin 'ala alamin. Allah ya ce sai dai Allah ba zai bari hakan ya faru ba, saboda Allah Ubangiji wanda shine ubangijin talikai gaba ɗaya, zu fadlin 'ala alamin, ma'abocin falala ne akan wato ga wato a talikai gaba ɗaya. A nan Da ya gama, da suka gama addu'a, sai Allah ya ce fa hazamuhum bi idnillah. Allah ya ce kawai sai suka ci nasara a kansu. Hazima ita ce a ce an ci nasara, an wato an yi abinin an yi abinin din runduna, an rubuta runduna, an ci ta da yaƙi, shine an yi mata, an yi inhizamin su kenan, wato an ci galaba a kansu kenan. Allah ya ce kawai mu'minan nan fahazamu, sai suka ci galaba akan waɗancan. Hum ɗin nan zamirin yana komawa ne ga kafiran nan, amma bi iznillah, fahazamuhum bi iznillah. Ana ƙara fa nuna maka ba abin da zai kasance sai da ikon Ubangiji, sai da yaddan Ubangiji, sai da umarnin Ubangiji, sai da sanin Ubangiji. Komai sai ka ji an ce bi iznillah, a can sai ka ji ya ce bi iznillah. Don haka, don ka tabbatar cewa ka ƙara jin tauhidi, ana ƙara ƙarfafa maka imani, ka ƙara riƙe ce ka tabbatar cewa ba lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Babu abin da ya sai same ka sai abin da Allah ya kaddara. Wani mutum bai sai ya talauta ka ba ko ya azurta ka ba, wani mutum bai sai ya karya ka ba ko ya ɗaukaka wani mutum, sai dai ya zama sababi idan Allah ya kaddara, imma na kyakkyawan ko akasin. Amma dai daga sanda ka ɗauka a karan kanka cewa wani zai iya yin wani abu da ikon kansa, to ka samu matsala, ka kauce wa tauhidin Ubangiji. Sai Allah ya ce fa hazamu bi iznillah wa qatala Dawud Jaluta. Allah ya ce annabi Dawud sai ya kashe Jalut. Ana kan kisan nan tunda aka taho da ai ba a kawo magana annabi Dawud ba, kuma ba a ce da shi a tawaga ba, kawai sai kuma aka ji an ce shi ya kashe Talut, a Jalut afwan. Abin da ya faru, kamar yadda malaman sira suka kawo da yawa da kuma tafasir ma da yawa, kissa ce mai tsawon gaske, amma dai a taƙaice shi annabi Dawud alaihi salam ya kasance tare da mahaifinsa da sauran 'yan uwansa su 12, su 13 gaba ɗayansu a cikin wannan rundunar. To shi tun da yake Allah subhanahu wa ta'ala ya masa baiwa tun yana kuma lokacin shine ƙaramin cikin su gaba ɗaya, kamar yadda aka zo aka yi ne na annabi Yusuf alaihi salam, ya zama shine ƙaramin cikin su, kuma Allah ya kaddara shi ya zaɓe shi a matsayin annabi, shi ma haka aka yi. Dan haka suna cikin wannan rundunar da aka taho, shi Jalutan kamar yadda aka saba sai ya fito. Kusan idan mutum na ji da kai, to sai kaga ya fito a matsayin shi na jagaban tafiyar ko yaƙi, sai ya fito ya ce wa zai yi? Halmin mubaris, halmin munajis, shin akwai mai karawa ne? Waye zai kara da ni? Wa zai fito a yi karan matta? Waye isa ya zo ya tunkare ni? To in an zo yaƙi akan yi irin wannan, sai wannan su fito, su fito da wanda suka yarda da shi, wancan su fito. To amma shi da Allah ya tashi ba wa muminai wani irin nasara, ya tabbatar musu da fahazamuhum ɗin nan da ya faɗa a farko, sai ya gaya maka ga yadda aka yi fahazamuhum din ya faru, suka ci nasara a cikin ruwan sanyi. Sai kawai kafirin nan ba sai ya fito ba ya ce a'a, ai abin da za a yi, tunda yana jin cewa dama an gaya mana yana cikin irin amalikan nan ne, irin giants ɗin nan ne waɗanda aka yi musu irin ƙirarsa, tsawonsa, kaurinsa, ƙafarsa, komai dantsansa ba irin na mutane ba, yana da ƙarfi, yana da wannan, an fahimta, yana da ƙarfi, yana da ƙwanji, yana da duk wani abin nan da yake ji. Don haka sai yake ganin cewa yana ganin duk wanda ya kara da shi zai gama da shi. Yana son ya ci bulus, sai ya ce to shikenan, wa zai zo ya kara da shi? In wanda zai kara da shi ya zo a kara, a fito a aiko masa da wanda zai iya ya buga da shi. In an kashe shi, to shikenan, mulkinsa da rundunarsa sun zama na su Talut na Banu Isra'il. In ko shi ya kashe shi kenan, haka za a yi shi ma ta ɓangaren. Aka ce Talut ya yi kira cikin jama'a, kowa ba a samu wanda ya amsa ba. Banu Isra'ila da tsoron mutuwa.
La tajidanna ashadda an-nasi adawa, la tajidanna ahrasan wa la tajidannahum ahrasan nasi ala al-hayati. Menene gashi nan cikin suratul Baqara, wancan ayoyin na baya.
ولن يتمنونه بالموت.
Wala yatamannahu bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizalimin. Wannan ƙarshen ayin ka kawo. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayati wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana wa ma huwa bimuzahzihi min al'adabi an yu'ammar. Wannan ita ce aya. Allah ya ce zaka same su sun fi kowa kwaɗayin rayuwa, sun fi kowa san rayuwa, suna ɗayan suna burin da za a law yu'ammar alf sana, da zai rayuwa har shekara 1000 so yake. To suna tsananin son rayuwa, suna tsananin tsoron mutuwa, don haka ba wanda yake fitowa. Ana nan sai a Talut, wato Ashmawil, ya gaya ma sarki Talut cewa Allah zai ba ku, tunda Allah ya ce zai ba su nasara.
قل إن كانت
Aka gaya musu ta ina nasara zai zo, sai aka ce akwai wani na nan ciki, aka ba su siffan Annabi Dawud alaihi salam. Aka ce cikin 'ya'yan mahaifinsa akwai wanda zai kashe shi. Shikenan aka ce a kawo 'ya'yan, aka mutum 12 duka, aka irga kowa, aka gwada alamar, aka ga ba shi ba ne. Aka ce a'a, ya kace ga iya 'ya'yan ka? Yace ai ɗayan ɗan ƙarami ne, yana can ma yana kiwo, ni ba na son ma an ce muku hadda shi ne, saboda bai kai namiji ba tukunna, shi Annabi Dawud alaihi salam. Ashe kuma ba san ɗan haƙin da ka raina shi ke tsole maka ido ko ɗan tsinken da ka raina shi ƙaramin na, ashe shi Allah ya so ya zama abin da zai zama. Shikenan sai aka zo aka je aka taho da shi. To dama tun kafin lokacin shi yana da wani irin abin nan da ake kira kamar ka ce gwafa, yana da shi. An ce da zai taho, duk da dai waɗannan kissosin su ne irin kissosin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana kissosi ne na Banu Isra'il. A ciki ana samun Isra'iliyat, wato wasu abubuwan da ba gaskiya ba, wasu ana samu sukan shigarwa a ciki. Duk abin da ba nassi ya fitar da shi karara ba, kuma hadisi bai bayani a kai ba, to kawai akan karowa. Annabi ya ce kada ku gaskata shi completely gaba ɗaya, kuma kar ku karyata. To don haka suka ce da ya taho a hanya sai wasu duwatsu suka dinga mai magana, duwatsu guda uku. Ɗaya ya ce masa ka ɗauke ni, ni ne dutsen Annabi Haruna. Ɗaya ya ce ni ne dutsen Musa. Wani ɗaya ya ce mai ni ne dutsen Ishaq afwan. Ɗaya ya ce ni ne dutsen Yakub. Duka dai wani ma ya ce masa ni ne dutsen da Allah ya kaddara za ka kashe kafirin nan da shi, ka ɗauke ni. Ala kulli halin dai an ce da ya ɗauke su ya haɗa wannan duwatsun ya taho da su. Aka zo aka sa masa kayan yaƙi, ya fito zai mubaraza da Jalut. Aka ba shi makami, ya ce a'a, shi dai a bar shi da makamin nan nasa. Dama tun ba nan ba ya zo ya faɗa ma mahaifinsa, sai ya ce masa shi ya ga in ya shiga cikin daji yana tasbihi sai ya ga kamar duwatsu suna tasbihi tare da shi. Ya taho duk abubuwa dai na mamaki, sai mahaifinsa ya ce Allah ne zai ɗaukake ka, wannan falala ne da Allah ya baka. To ashe annabtan ne Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi. Shikenan ya zo, shine ya jibala awibi ma'ahu ko wa tayr wa alanna lahu al-adid. Wannan za mu zo mu ji ƙarin bayanin a gaba. To shine ya jibala awibi ma'ahu, san da yayi tasbihi sai ji duwatsu suna amsawa tare da shi tun a lokacin, tun yana yaro. To shikenan da ya fito aka ba shi makaman da za a ba shi, ce a shi a bar shi da abin da ya fi iyawa, shi ga makaman da ya fi iyawa wannan babban. Shikenan kafiri ya gashi sai fara dariya, sai a ya za ka fito mun da ya za ku turo mun dan yaro, ai ko zan gididdiba naman shi in ba mazakuna su ci. Sai shi kuma ya mayar masa ya ce ko kuma Allah ya gididdibe, wato ya yi gutsu-gutsu da naka ba, ya mayar masa shi Annabi Dawud alaihi salam. Shikenan dai suka yi mubaraza, Annabi Dawuda Allah ya taimake shi, kawai yana sa duwatsun nan a gaba kawai ya jawo, ya ce bismi rabbi Musa wa Haruna wa bismi rabbi Yaqub, kamar yadda ya zo a wasu tafasir ne, ya ce da sunan ubangijin wane waɗannan annabawan. Kawai ya saki, yana sakin gwafa kawai sai dutse ya fada Ya je ya fada kan kuma sai ya fa ya daga kai zai hango shi saboda girma, shi yana can ƙasa, amma haka ya seto shi, seto kanshi daga sama kawai, bugu ɗaya kawai dutsen ne ya fasa kwanyensa. Aka ce a wani kaulin ma, kamar yadda muka faɗa, Isra'iliyat na iya shigowa, suka ce da dutsen ma ya fito sai da ya je kashe wasu mutum 30 a bayan shi. To ala kulli halin dai almuhim shine wa qatala Dawudu Jaluta, haka Allah ya gaya mana, bai kawo mana wani abu ya faru ba, ya faru bai faru ba, Allahu alamu, amma dai Dawudu ya kashe Jaluta. Dan haka da nan ne Allah subhanahu wataala ya ba su nasara, tunda an ajiye sharadin cewa wanda aka kashe mulkin sa ya zama nasu. Shikenan Allah ya ce shikenan kawai fa hazamuhum bi idnillah wa qatala Dawudu Jaluta wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata. To kafin ya zo ya yi wannan din, sai da suka yi sharadi cewa in ya kashe shi zai ba shi rabin mulkin sa kuma zai aure masa da yarsa. Ko kun ga hanyar mulki ya zo tun an rabin mulki. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atahu Allahu al-mulka, Allah sai ya ba mu Annabi Dawuda mulki wal hikmata da hikma. Wannan hikima malamai sun magana akai, wasu suka ce hikiman nan ana nufin annabta da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, wasu suka ce ilimi Allah ya bashi da yin aiki da ilimin. Wa man yuta al-hikmata faqad utiya khairan kathira da Allah yake faɗa. Duk wanda Allah ya ba mai hikima, hakika an ba sa wani alkhairi babba, duk da a gurare fassarorin su kan bambanta a wasu guraren. Ala kulli halin dai suka ce shi kadai ne wanda Allah ya fara haɗawa babban mulki na Banu Isra'ila gaba ɗaya tare da annabta, shi Annabi Dawud ke. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ce wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Allah ya ce ya sai ya sanar da shi, kuma sanar da shi daga duk ababan da ya so. Shine wa 'allamnahu sana'ata labusin da Allah yake faɗa. Da can wa 'alanna lahu al-hadida din, Annabi Dawud Allah ya sanar da shi ilmu ma aka sanar da shi gashi nan, shine ulimna mantiqa tayri ɗin nan wa utina min kulli shay. Allah sai ya sanar da shi yana jin abubuwa na maganganu na tsuntsaye. Allah ya ba shi zaƙin murya, an ce in yana karanta Attaura ƙoramu ma tsayawa suke yi, tsuntsaye saukowa suke yi su natsu, dabbobin daji in yana karantawa saboda daɗi. Kasan in sauti fa yana da akwai shi a cikin wata gariza ce ko me zaka ce ta ɗan adam. Shi yasa wani abin nan ya ce ba kai saka ce sauti ba daɗi ba, sai dai ka ce ba kyau. Ko baka yi baka abu sai ka ji wani abu, sai ka ji yana neman ya shige ka kamar ba da izinin ka ba, kamar bai nemi izinin ka ba, ko kaga yana neman ya shige ka kamar yana yawo a cikin jinin ka, yana neman sai ya motsa ma hannunka ko kafarka. To haka abin yake saboda daɗin sautinsa. Sahabin manzo Allah ba haka annabi ya ce masa ba, laqad utita mizmara min mazamiri Dawud ba, Allah hakika an baka wani mizmari daga cikin mazamir Annabi Dawud. Ana nufin na shi Annabi Dawud kenan, annabi da daɗin sautin da Allah ya ba shi wannan sahabin shi ma. Don haka Allah ya sanar da shi, kuma Allah ya sanar da shi wato kira daga cikin mu'allafa mimma ya sha ɗin nan. Ya zamana shine wa'alanna lahu hadida. An ce shi makeri ne wanda kira in ya tashi ba sai da wuta da wani abu, Allah ya hore mai ƙarfe kawai da hannunsa yake mulmula shi kawai ya gaide shi ya hada abin da ya ga dama kawai, in takobi in menene zai hada duka zai iya hadawa. Da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa'allamahu mimma yasha. Allah ya ce walau la dafnullahi an-nas ba'dahum bi ba'din, ba'dan tunkune wanda Allah yake wa wato azzaliman mutane ba ta hanyar amfani da masu adalcin cikinsu ba, ba dan tunkuɗewa da Allah yake wa fasadi ta hanyar amfani da kyautatawa ba, ba dan tunkuɗewa da Allah yake wa kafirai ta hanyar amfani da muminai ba. Allah ya ce lafasadatil ard, shi da bayan da duniyar duk ta lalace, da ta ɓaci, da ta game da fasadi da barna da shirka. Ba dan da Allah ya kawo su Taluta ba da su Dawuda da wannan rundunar na musulmi na muminai aka yi amfani da su aka tunkuɗe wannan zaluncin na Su Jaluta ba, ai kaga da yayi barna. To haka Allah ya aje sunan rayuwarsa, barna ba ta taba dorewa. Inna Allah la yumli liz-zalimi hatta idza akhadhahu lam yuflitu. Allah zai taiwa azzalimi talala, ko jagora ne, shugaba ne, wane ne, ya ta zaluncin sa, amma ba zai dawwama ba. Duk abin da kaga ana yi ba zai taba dawwama ba. Da zalunci na dawwama, da yanzu da Maruga yana nan, da yanzu wanda za mu zo mu ji kissan sa nan gaba kaɗan a cikin wannan sura. Da zalunci na tabbata, da Fir'auna yana nan, yana nan yana fafatawa a baya. To haka har a ƙasa, a ko ina an yi azzalimai kala kala, amma ba su dawwama ba. Dan haka duk in dai kaga abu zalunci ne, to ka ƙyale shi kawai. Kun abin da muka faɗa da bula ce ba ta kufa, tana nan za ka ga ta rubuce, Allah sai ya rubuta ta. Kuma a tabbatar maka da cewa duk inda barna ya kai barna, sai Allah ya kawo wanda zai tunkuɗa wannan barnan. Shi yasa ya ce maka walau la daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd, ba dan tunkuɗe wanda Allah yake wa mutane da sashin su ba. Duk inda wani ya faɗi wani zalunci, ku ƙyale shi, ana nan ko a cikin anguwa ko daga wani anguwa, Allah zai kawo wani wanda ya ci ƙaniyarsa, wanda ya fi shi alkhairi, sai ya tunkuɗe shi, ya kawar da wannan zaluncin nashi. Wanda ya addabi mutane, ana nan ana nan, wata rana kawai kawai Allah zai turo wani wanda shi ma bai san Allah ne amfani da shi ba, in ma ta hanyar, wato ta hanyoyin da mutane suka sani ko ta hanyoyin da mutane ba sani ba, amma Allah sai ya kawo wani. Duk inda ake zalunci, wannan alkawarin Ubangiji ne a rayuwa, haka sunna take har ila yawmil qiyama, sai Allah ya kawo wasu sun kauda masu wannan barnan, ko a wani mataki kuwa, ko a manyan kai, ko a aji ne, babban aji yana zalunta, yana wata rana kawai za a ga ana zaune sai aka kawo wani sabon ɗalibi ya dan fishi komai, kila ma bai fishi girma ba, amma ya fishi tantiranci, kawai sai ya taka mai birki, shikenan an huta, an samu zaman lafiya. Wannan ƙaramin misali ne. To haka zalika a anguwa, a ƙasa, a duniya, a ko'ina. Don haka Allah ya ce la fasadatil ard, ba dan haka ba to da duniyar ta lalace, da a ce an bar zalimi da zalimi ya ci karansa ba babbaka, ai duk abin da aka ga dama. To Allah ya ce da duniyar ta lalace. Da in ta lalace wata ko shine imani, ko ba za a bar musulmi ma da yayi sallah ba, yayi ibada ba. Da tuni an nemi a kau da kai kawai, a tabbatar da kafurci da kai. Wallahi akwai wanda suna zaune da ku ne kawai dan yawan ku, ke yasa a ce ma kada ku yawa yawa, in dai da tarbiyya da komai a ciki, ai shine abin nema. Wallahi kada wani yaudare ku da wani cewa kada ku yawa. Wallahi ba dan yawan ku ba, da Allah ya amfani da shi wata wani ɓangaren, in an san cewa da an yi kukan kura kwana ɗaya za a gama da ku, ta tuni an share ku, an ci gaba da wani abu ba musulunci ba a wannan ƙasar da wasu birane ma da yawa. Don haka wallahi mumini duk inda yake shiga taitayinsa, ya gane irin waɗannan abubuwan, ka zama mai basira, mai hikima. Allah ya ce walaula dafullahi an-nasa ba'dhum bi ba'din la fasadat al-ardu walakin Allah dhu fadlin 'ala al-'alamin. Allah ya ce sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ma'abocin falala ne ga mutane, ga wato talikai gaba ɗaya. Allah yana nuna maka cewa wannan tunkuɗe wanda ya yi amfani da ya yi da mumine ya kau da zaluncin nan, falalarsa ce. Da ya ga dama da sai a bari, da ya ga dama da ya ba su kowa sun yi barnarsu, amma sai ya yi amfani da wancan ya tunkuɗe su, saboda shi ma'abocin falala ne akan wato talikai gaba ɗaya. Allah yana kwarara falalarsa da rahamarsa da albarkarsa da taimakonsa akan talikai, saboda shi ya yi su. Nan muka faɗa shekaran jiya cewa Allah fa gashi Allah yana gaya mana wa kana Allahu bikum rahima. Allah yana gaya mana hakika Allah mai tsananin rahama ne, mai tsananin jin kai ne a gare ku. Allah yana son bayinsa da rahma. Sai Allah nan ma ya amfani da alal alami na gaba ɗaya, mutane gaba ɗaya, dan ma karkace wannan kafiri ne, wannan musulmi, a'a, in dai ba a babin zalunci ba ko wani abu, in ana zaune kalau, to dukkanin bayan Allah. Wal United States America ce ya zo ya nasiha, kamar a majalisa ne haka, sai ce to shi nasiha ɗaya kawai zai musu, ya ce kawai su yi amfani da wata aya guda ɗaya a Alƙur'ani wacce ba ta cutar da su da komai ba. Ya ce musu wal arda wada'aha lil anam. Ya ce kaga Allah ya ce wal arda wada'aha lil anam, Duniyan nan Allah ya sanya ta ne kawai daga talikai gaba ɗaya, ba na su fararen fata ba ne kawai su baƙaƙe a ta zaluntar su kamar yadda ake yi yanzu, ba na turawa ba ne a ta zaluntar larabawa ba, ba na a yare kaza ba ne banda yare kaza ba, a'a, kowa a yi masa adalci. Yace shi shawarar da ya ba su kenan a dunkule, ya aza musu magana, wal arda wada'a lil anam. To haka Allah subhanahu wataala yake falala, yake kwarara falalansa ga bayinsa gaba ɗaya da talikai gaba ɗaya. Na'am.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق.
Na'am.
وإنك لمن المرسلين.
Tilka ayatul lahi natluha alayka bil haqqi wa innaka laminal mursalin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma ya rasulullahi, tilka ayatul lahi, kaga waɗannan waɗancanan kan nan, waɗannan haƙiƙa waɗannan ayoyin Allah kenan, natluwa alayka bil haqqi, wanda muke karantawa, wato muke saukar da su gare ka, bil haqqi, da gaskiya, wa innaka laminal mursalin. Tabbas ya rasulullahi, kai ɗin nan kana daga cikin wato manzanni, aikakkun manzanni daga wajen Ubangiji, sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan tun daga kissan alam tara ilal mala'i, ai da annabi ake ana gaya masa, a ƙara gaya ma al'ummarsa da waɗanda suke neman su kangare al'ummarsa, to ga abin da ya faru da na baya. To shine Allah yake gaya mana, tilka ayatul lahi natluha alayka bil haqqi ya rasulullah. Kaga waɗannan tun daga maganar alam tara ila al mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa iz qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillahi qala hal asaytum in kutiba alaykum al-qitalu alla tuqatilu ɗin nan, tun daga wannan har zuwa abin da ya faru da kawo musu tabut din da aka yi da aiko musu da wato shi wannan sarkin Taluta din da aka yi, da zuwan da aka yi aka kashe Jaluta cikin nasara, aka ci nasara. Allah ya ce duk waɗannan ayoyin Allah ne, Allah yake saukan maka, ake karanta maka ya Rasulullahi, ka karanta shi wa al'ummarka, ka karanta wa banu Isra'ila na zamaninka da suke neman kangarewa su gane ba. Tilka ayatullahi natluha alayka bil haqqi, da gaskiya ya Rasulullahi, ba wasa a ciki. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin innahu lahaqqun. Allah ya ce bil haqqi, da gaskiya, wa innaka laminal mursalin. Dan haka duk wanda suke neman masu ƙaryata ka ko su ce ba haka ba ne, to waɗannan ayoyi ne bayyanannu, kuma a cikin attauran su ma ta zo, kuma muka karanta maka muka ƙara jaddadawa, ba su da halin su ƙaryata, gashi nan. Dan haka gaskiya ce kawai, tsagwaranta kawai. Kuma in ma suna tababa akan manzancin ka, to wa innaka la menene, wa innaka laminal mursalin. Allah ya ce tabbas kai ɗin nan kana daga cikin aikakkun manzanni, Allah ne ya aiko ka. Wannan saƙon da kake yi, mu muka aiko ka da shi ya Rasulullahi. Fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Fasakon ya Rasulullahi, cikan musu isar da saƙon da Allah ya maka kawai, ka gaya musu saƙon Allah, kar ka damu da wani abin da za a yi. Qulillah summa zarhum fi qawdihim yal'abu. Kawai ka ce Allah, ka riƙe Allah, ka ci gaba da isar da saƙon Ubangiji kawai. Kai innan wa innaka laminal mursalin, tabbas kai ɗin nan kana daga cikin manzanni, kai ɗin nan manzon Allah ne, kuma a cikin manzannin ma ulul azmi ne kai ya Rasulullahi, duk kafi su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ƙarfafa manzon Allah kamar yadda suka zo a can suka ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innaka la rasuluhu wallahu ya'lamu innaka wallahu yashhadu innaka la rasuluhu. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Haka Allah ya ce. ‘Yan munafukai suka zo maka sai ai mun shaida kai manzon Allah ne, alhalin zukatan su ba su yadda ba. Allah ya ce tabbas Allah ya san kai manzon sa ne, shi ya aiko ka da gaskiya, mu Allah yana shaida maka tabbas munafukan nan ƙarya suke. To Allah ya musu wani abu makamancin haka a wannan ayar shi ma, wa innaka laminal mursalin, tabbas kai ɗin nan ya Rasulullahi, kar ka damu da duk abin da za su faɗa.
Su ce maka makaryaci, su ce maka sahiri, su ce maka mawaki, duk irin waɗannan abubuwan, kai ɗin nan fa duk ba haka ba ne, kai ɗin nan manzon Allah ne aikakke daga wajen Allah da umarnin Ubangiji da ayoyi gashi nan Allah ya saukar maka da su da gaskiya. Na'am.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Allah ya saka maka da alkhairi. Yaran ma za mu tsaya a nan saboda lokaci ya tafi, mun manta ma akwai tambaya da aka kawo, lokaci ya ƙure. Mai tambaya take cewa, assalamu alaikum malam, dan Allah ina da tambaya. Wata mace ce take tuƙi sai ta bige wani yaro sai ya mutu. Subhanallah. To malam, an ce duk wanda ya kashe mutum ko zai yi azumi. A taƙaice dai mai tambayar an tsawaita bayanin ne, gashi nan zuwa ƙarshen tambayan. Abinda suke tambaya a kai shine haidan, wato mai kafara, mace mai kafara ya haidan ta zai zama, ya azuminta. An san cewa idan mutum yayi, idan ana kafara, ana yin kafara ne shaharaini mutatabi'aini, wata biyu ake yi jere, ba a ɗagawa, ba a hutu. In ka huta ka rubuta sauran sai ka dawo. Da za ka yi 59 ka huta kwana ɗaya, to ka rubuta kafara ka sai ka dawo. To kawai abin da suke tambaya a nan shine, idan mutum ya riga ya wato yake irin wannan kafara na wata biyun nan, mace ce take yi sai ya zama na haila ya zo mata kuma ba a azumi cikin haila, mai kenan hukuncin wannan? Abu ne wanda malamai sun tattauna da dadewa, kuma abu ne wanda kusan jumhur, kusan gaba ɗaya mazahibul arba'a ɗin nan, almazahibul arba'a gaba ɗaya tun daga malikiya, shafi'iya, hanbaliya da Hanafiya, duk sun tafi akan magana ɗaya akan wannan, cewa idan mace tana wato duk da wasu an samu wasu, amma wannan gaskiya ba shine magana mai wannan magana, maganan da ya fi inganci ba shine cewa a samu hutu ko wani abu. Amma a wannan a duk tafiyar da su suka tafi a kai shine babu maganan hutu a kwanakin da ba na haiba ba. Kamar misali duk wani abin da zai sa, ba wani abin da zai sa a ce an huta sai irin haka. To idan tana kan kafara haidan ya zo, to za ta tsaida azumin, ba a azumi a ciki, amma ba tare da ta yi hutu ba. Shi yasa muka tsaya muke ƙoƙarin kawo kalmar hutun nan, ba tare da ba a sanya kwana ko ɗaya a tsakani. Kina sa kwana ɗaya kika huta shikenan, kin inda ko nawa kika yi a da kin ruguza abin. Dan haka kina kan yi kawai kina ganin jini, to ranan baki azumi, kuma azumin ranan bai yi ba. An gane? Sai dai in lokacin an riga an sha ruwa ne, azumin an riga an kai shi dare yayi, wa atimmu siyama ila layli, zuwa dare kenan, to wannan babu laifi a cikin. To sai zuwa washe gari ba za ki ɗauka ba, za ki ci gaba da zama a haka har sai kwanakin ki, sai kin yi tsarki. Tana yin tsarki, ba ta cewa to bari gobe, yau na yi tsarki gobe zan dan huta jibin fara, kin ruguza aikin ki na baya na kafara. Kina yin tsarki za ki daura, saboda ai wani abu ne na ukuba, ana sa nuna maka darajar dan adam ne. Wala kakkarramna bani adama, ka kashe mutum guda da kuskure, an yi dai abin da za a yi na diya na menene, in za ka yi kafara to shine shi yasa aka ce kai wata 2. Kaga yanzu gashi azumi muke yi, duk da dai zaka danga alama, amma za ga mutum lafiya lau, ana ta abu kawai lafiya lau, saboda azumi ne na Ramadana. Idan mutum na kafara tun kan yayi watan farko zaka gane, za ka gan shi ya bushe, ya sha wahala malam, saboda Allah daga Allah so ake a ɗanɗana masa.
Ƙoƙari ake a kankare masa zunubi, to ba zai tafi a haka ba. To don haka ba a azumi mai haida, mace mai haida da take kan azumi ba za ta azumin kafara, haida ya zo mata, za ta tsaida da azumin, ta ci gaba da wato haidan yana yankewa ta samu tsarki, za ta ɗaura daga inda ta tsaya ta ci ƙara shi. In ta tsaya hutu ya rubuce, sai ta dawo baya. Haka zalika idan wani abu ya bijiro, irin abubuwa na misali azumin Ramadana ya bijiro wa mutum, to a nan ne wasu suke ganin cewa kamar ana gobe kwana ɗaya da a ga wata mutum ya iya sha, amma shi ma wannan magana ba shi fi inganci ba. Kawai wasu sun tafi a abin nan, malamai da yawa sun tafi akan cewa a kawai shi ma bai ci gaba da azuminsa sai an ce masa an ga wata. Ana cewa an ga Ramadana, to zai aje kafara ya yi na farilla. Yana gama Ramadana ba hutu, shi ma zai daura a kai kawai ya ci gaba ya karasa, saboda da ka huta ka dawo da aiki baya. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Wannan shine amsar tambayar da aka yi. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadunmu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. بسم الله خير الأسماء، بسم الله رب الأرض والسماء، بسم الله أمسينا وعلى الله توكلنا، بسم الله على قلوبنا وأنفسنا، بسم الله على أهلنا وأموالنا، بسم الله على ما أعطانا وعلمنا ربنا، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض وعلمنا ربنا، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الله ربي حق لا ولن أشرك به شيئا. الله أكبر عز وجل مما نخاف ونحذر. عز جاهك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.